أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah wanda ya ƙara ƙaddara saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan African TV 3. Africa TV 3 dai tasha ne kamar yadda muka sani wadda ya saba taɓo ta rayuwar matan Najeriya, Nijar, Ghana, Mali, Chadi, Gabon, Sierra Leone da sauran ƙasashe baki ɗaya a duniya. Idan mai kowa mai komai ya yadda, cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa, yau za mu ci gaba da darasi kamar yadda muka saba. Yau za mu taɓo darasi ne irin tarbiyyan da iyaye maza suke wa 'ya'ya mata na wani irin kulle ba tare da nuna musu sanin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yin haka yana haifar da masifu iri-iri akan yara. Wannan yana zuwa ne saboda sanadin da iyayensu maza suke yawon ɓata 'ya'yan mutane a waje, suna ganin idan su nasu sun musu irin wannan kullen za a samu ci gaba, ko kuma in sun yi irin wannan gani suke za su yi wa Allah dabara. To ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kama tudinu tudanu wa kama fa'altu tujza. Duk abin da ka yi shi za a maka, kuma duk abin da ka shi za ka girba. Wannan shine. Yau mun waye gari 'ya'yan nan namu amanan Allah ne, wanda za a tambaye mu game da wannan amanan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, kamar yadda yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusukum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Masu tsaron wannan wuta mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wata'ala abin da ya umarce su. Yau mun waye gari iyaye maza za su tafi su ɓata 'ya'yan matan mutane da yawa. Za a ga wani da girmansa yana bin yara ƙanana masu shekara 4 ya ɓata. Wani za a samu yarinya ce bata balaga ba ya ɓata. Wani za a samu amana aka bashi na 'yan uwan matarsa zai ɓata. Wani za a samu 'ya'yan cikinsa ne ma da kanshi da kanshi yake ɓata su. Wani za a samu shekara 60, shekara 70 yana neman 'ya'yan mutane shekara 10 ya ɓata. Sai a zo gida muryarsa kawai idan 'ya'yansa suka ji a gida sai a ji kawai tashin hankali. Aika wannan baya bari a aike su. Haka kan yana nan, in aka ce za su je ko da ziyara ne wurin 'yan uwansu ba zai taɓa bari su je ba. Yana nan kaffa kaffa ya kulle su a gida, yana mazurai da ido. Amma kuma wani kuskure shine yana haɗa su da driver, za a kai su secondary school, za a kai su universities, za a kai su NCE, a kai su dai tertiary institutions, za a yi yawo da su karkab a kai su. A haka yana ganin dabara ne. To wannan da za a kai su sai a samu wani lokacin direbobin da suke ɗaukan su su kai su makaranta su za su musu ciki. Wani lokacin sai a samu mai gadin su shi yake musu ciki. Wani lokacin sai a samu ya ce za ta sa kaya ta ba wa mai direba kuɗi, in ta bashi kuɗi su haɗa baki da wanda zai ɗauke ta ya lalata da ita, ya ɗauka ya bata. Haka za a ba direba kuɗi, shine zai zo yana haɗa baki da su. Ina tuna wani labari wani rana bana mantawa, wani bawan Allah yana ban labari game da irin waɗannan tarbiyya da yake da iyaye maza suke. Wani bawan Allah ne ya kulle yarinyarsa asalin kullewa a gida, amma da ta zo ta data sai ya kai ta makaranta jami'a. Bayan ya kai ta makaranta jami'a, yana zuwa kawai ranan yana Abuja. Bayan sun tafi Abuja, ya je ya zauna kawai ya sha giya ya bugu. Dama shi ma baban dan duniya ne, ya sha giya ya bugu. Mu duba wayanda suka san Najeriya ne sun san misali a ce daga makaranta kamar a Zaria a ce zuwa Abuja, ABU Zaria zuwa Abuja wuri ne mai nisan gaske. Sai kawai aka samu Wannan bawan Allah kawai ya ce wa kawalin hotel ya ɗauko yarinya da tafi kowace yarinya dirjewa da kyau a kai masa ɗakinsa, yana so ya yi lalata da ita. Aka zo ya ba wa kawali kuɗi. Da aka tashi ɗauko yarinya, ashe yarsa ta bar makaranta a Zaria ta biyo Abuja, ashe zuwa take ita ma ta yi karuwancin ta Abuja da sunan ta tafi. Za a ganta da niƙabinta, a ganta da hijabinta, har wani masu gadi ake sa mata wai a makaranta. Amma ina, tun daga Zaria ta bar Zaria, sai ga ta nan a Kaduna, a Abuja. Ya zo kenan ya tafi ɗaki, Allah da ya rufa masa asiri, ya sha ya bugu ya yi tatil, ya shigo ɗaki. Yana shigowa, idan ya ɗaga hannu ya sa a jikin wannan yarinya, kawai me zai gani? Sai kawai sai ya ji gabansa na tsinkewa kaman kirjinsa zai fashe. Yana sa hannu a jikinta sai ya ji kaman kirjinsa zai fashe. Haka sai da wannan giyan ya watse a idonsa, sai ya kunna wuta. Allah ya taimake shi, ita ma yar tasa ta sha nata giyan ta bugu tana bacci. Yana kunna wuta, me zai gani? Kawai sai ya ga yarsa a kwance a gado tsirara. Hankalinsa ya tashi, ya kashe wuta, ya ce giya ya washe a idon wannan bawan Allah. Ya fita da gudu, ya nemo wannan kawalin, ya ce wannan kawalin ya zo maza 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 maza, ya zo ya ɗauki wannan yarinya ya fita da ita. Kawali zai tambaye shi ko yarinya bata masa ba, ya daka masa tsawa, ya ɗauko bindiga, ya ce wallahi sai ya harbe shi. Ya fita da wannan yarinya daga hotel, ya bata kuɗi. Ya wannan kuma sai ya zame masa hanyar shirya. Yana ta gode wa Allah subhanahu wataala da ya rufa masa asiri, wannan yarinyan bata ɗaga ido ta gan shi ba. Ya koma gida, ya tara iyalinsa, ya yi ta roƙansu gafara, ya yi istighfari wa Allah, ya yi ta gaba wa Allah, ya zauna ya gane kuskuren da ya yi. Babu dabara, babu tsimi, babu dabara. In Allah ya tashi kama ka, zai maka mummunan kamu. Duk da kullen da yawa yarinyar nan, ga abin da ya zo ya haifar. Ya dinga gode wa Allah da ya ta roƙon Ubangiji Allah, cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya taimake shi. Rana ɗaya kawai yarinyar sai ta ce yau ga miji, ita kan gaskiya za ta ma bar makaranta, aure kawai take so. Ta zo aka mata aure. Wannan ɗaya kenan. Wannan kuma yana yi ma yarinyar takunkumi, ya ɗauko yarinya, mu duba, ya ɗauko ta shi ma daga wani gari ya kawo ta wani gari karatu. Misali mu ce ya ɗauko ta daga Kano ya kawo ta garin Plateau, wato Jos kenan, a Plateau State, ya kawo ta ta zo ta yi karatu a University of Jos. Ta zo wannan university, yarinyar nan da mutuncinta, babanta bai taɓa barinta ba, a taɓa ganin ta babu hijabi ba. Sai kawai ranar baban ya fito wani gari, ya ce bari ya biya ya zo ya duba yarsa da aka kawo ta makaranta. Biyawa ke da wuya, sai ya ganta da kitso na gashin doki a kai. Yarinya ta fito da short nika a jikinta, ta yi wani iri. Yana zuwa kawai sai aka ce ta ɗauka irin alhazai da suka saba ɗaukan su ne. Ya ta leƙa kawai, baban yana kallo, baban su ma yayi faɗuwa ya yi suma. Wannan shine ƙarshen makarantanta. Aka tattaro baban tana ta kuka, haka aka tattaro ta ba kayanta ba komai, haka aka jefa ta cikin mota, aka kama hanya da wannan yarinyan, aka yi gida da ita. To wannan shine. Iyaye so tarin yawa za mu wayi gari iyayenmu, iyaye ba za su zauna da 'ya'yansu su gaya musu cewa ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta yadda 'ya mace kamata ta zama ba. Ba za a zauna a gaya mata amanonin da ke jikinta da Allah subhanahu wata'ala ya bata ba. Ba za a gaya mata cewa jikinta al'aura ne ba. Za a gaya mata komai ba za a gaya mata ba. A ja ta wajen tsoron Allah, a gaya mata isoshi, a gaya mata tarihi, a koya mata tsoron Allah, da duk inda ta fita, duk inda ta kasance, za ta ji tsoron Allah, za ta sani cewa ga irin tarbiyyar da aka mata. Sa'annan mahaifiyarta za ta ja ta a jiki, tana gaya mata illan ɗa namiji idan ya yi lalata da ke, ya ɓata ki ne har abada, wanda ba za ki samu wani daraja ba, ba za ki samu wani kima ba, ba za ki samu wani martaba ba a rayuwarki. Wannan yana nan kamar akwatin darajar ki yana jikinki, akwatin kimar ki yana jikinki. Wannan akwati shine akwatin da yake haifar da 'ya'ya masu albarka daga jikinki, wanda mahaifinsu zai yi alfahari da ke, wanda 'ya'ya za su yi alfahari da ke. Kar a zo wata rana ki zo kina wucewa a ce da mahaifiyarmu ita ce wace, ko kuma a ce kin yi wacce. Labarin karuwanci baya karewa, baya taɓa lalacewa. Misali, mu duba mu gani yanda mahaifan 'ya mace yake a tsaftace, yake a tsaftace, asalin tsaftace, yanda Allah subhanahu wataala ya sanya mahaifarki a tsaftace, ya kare ki, aka kika san al'aurarki, jikinki ki mutunta shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki kare jikinki, ki sani cewa martabarki, kimarki, darajarki, domin ke uwar al'umma ce wacce za a yi alfahari da ke, danginki su yi alfahari da ke, al'umman musulunci da duniya baki ɗaya su yi Da ke wannan ya kamata mu sani cewa tarbiyyar da ya kamata mu riƙa ba wa 'ya'ya mata kenan, ba iyaye maza su fita suna ɓata 'ya'yan mutane a waje, su zo gida suna wani takunkumi ko suna wani zazzare ido ko suna wani jiji da kai, suna gani kamar su sun isa su tare 'ya'yansu da tsaro. Allah subhanahu wata'ala ba a masa dabara, Allah baya masa dabara. Mutum ya bi abin da kawai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya kuma bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne hanyar tsira ga dukkan maluki da ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kulawa da furuci, da yawaita sawa 'ya'yanmu albarka, da yawaita yi musu addu'o'i. Wannan yana da cikin abin da yake gyara 'ya'ya. Kuma mu riƙa yin abin da nake nufi da furuci ma 'ya'yan wasu ma, idan mun gansu, kar mu riƙa musu mummunan furuci, mu riƙa nema musu shiriya a wurin Rabbul Alamina. Wannan neman musu shiriya da za muke yi, cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, zai dawo kan 'ya'yanmu, domin haka mala'iku suke. In ka yi addu'an alkhairi ma wani, su amsa maka da alkhairi a kanka. Idan ka yi addu'an sharri ma wani, su amsa da addu'an sharrin a kanka. Da wannan nake cewa, idan gangan jiki ya idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ubangiji rama, Ubangiji kuwa, abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ba da gangama ne, ya rabbul alamina, ka gafarta mana laifukan mu. Allah subhanahu wataala ya samu yi tarayya a ladan baki ɗaya. Da wanda nake cewa, fasbanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بوصل غير منبت سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت. يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن.